Ce idan tururuwa ta so lalacewa, wai fuffuke take yi ta tashi. Bayan darewar shugabancin jam'iyyar PDP a matakin ƙasa da hakan ake kallonsa a matsayin guguwar siyasa da za ta yi tafiyar yaji da ita. A jihar Kano ma sabon tsagi ya bijiro tare da yin watsi da zaɓen da aka yi na sabbin shugabanni.
Yanzu a zo a ce the whole PDP a Kano an zo an yi taro na Congress na state a Kano, daga mutane ba su fi mutum 130 ba. Wannan ba abu ne da zai haifar wa da jam'iyyar PDP ɗa mai ido ba.
Tun daga yadda tsohon gwamnan Rivers Wike ya shiga gwamnatin tarayya ta APC ba tare da ya fita daga PDP ba, kai ka san za a rina.
Mu talakawa ba za mu yadda a kunnowa jam'iyyar PDP wuta ko jam'iyyar Labour ko jam'iyyar APGA ba. Talaka zo shiga uku, ba za mu yadda da wannan ba.
Tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da cigaban al'umma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce idan har Kwankwasiya suka sake suka tunzara sakataren gwamnati Baffa Bichi, to fa zai saki bama-baman siyasa masu ɗoyi da kare ma ba zai ci ba.
Bom ɗin da zai iya fitowa da shi zai tashi daga aiki. In an matsa to za a ji babu daɗi. Yana da abin da zai fito da shi, idan ya fito da shi kai zai buga, ba za a sake magana ba.
Abba tsaya da kafarka.
To zai iya tsaya da kafa ne? Ka san ita tsaya da kafa ai tana da wani abu. Sai ka ga uwar bari ka ga zaka mutu sannan zaka koma ka tsaya da kafar taka.
Zuwa ƙarshen shirin muna da ganawa ta musamman da Malam Imalu. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A yayin da ake kallon jam'iyyar PDP a matsayin babbar jam'iyyar adawa a Najeriya kuma ake kyautata mata zaton za ta iya yin tasiri a babban zaɓe da ke tafi, wasu ma ke ganin idan ta samu haɗin kan sauran abokanan hamayya za ta iya kai gwamnatin APC ƙasa. Da alama wannan hasashe zai iya cin karo da tsitsige ko kuma dai gamuwa da 'yan fancale da wasu ke ce musu sojojin haya ne aka ɗauko domin su zama 'yan aɓata ruwa, shi yasa ma a kullum aikinsu ke kamanceceniya da na 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, idan ko ba za su samu ba to lallai gara ta fashe kowa ya rasa. Ga dukkanin masu biye da kafofin yada labarai dai sun kwana da sanin yadda sabon tsagi na shugabanci ya bayyana a cikin jam'iyyar ta PDP babbar mai hamayya, wanda har ma shugaban tsagin Yayari Muhammad ke cewa yanzu lokaci ne na aiki tukuru domin sake farfado da ruhin jam'iyyar a zukatan mabiya tare da sabunta fata a wajen 'yan Najeriya. Cikin wata sanarwa da ya fitar a Lahadin da ta gabata, Yayari Muhammad ya ce naɗin da kwamitin zartarwar jam'iyyar ya yi masa, an yi masa ne saboda kyakkyawan zaton da ake da shi a kansa cewa zai farfado da jam'iyyar da take neman durƙushewa a hannun su Iliya Damagun. A saboda haka lokacin rikicin buƙatar ƙashin kai ya wuce, tunda a kullum ba abin da yake haifarwa jam'iyyar sai koma baya da hana ta karsashi irin na matsayin babbar jam'iyyar adawa. Sai dai kuma idan ba a manta ba, 'yan awanni kaɗan da naɗa shi a matsayin sabon shugaban riƙon jam'iyyar daga tsagin su Olaguna ba, sai wani umarni ya fito daga babbar kotun tarayya da ke Abuja tana dakatar da kwamitin kolin jam'iyyar da kwamitin amintattunta daga cire Iliya Damagun daga shugabancin riƙon jam'iyyar. Cikin hukuncin da alƙalin kotun ya yi, wato mai shari'a Peter Lifu, ya fayyace ƙarar cewa babu wani mahaluki da ya cancanci kiran kansa a matsayin shugaban jam'iyyar face Iliya Damagun. Sabon shugaba da zai maye gurbinsa zai samu ne kurum idan an gudanar da babban taron ƙasa a shekarar 2025. Shi dai rikicin jam'iyyar PDP ana iya cewa mai tsohon tarihi ne, domin ya fara zafafa ne tun shekarar 2022, wato gab da shiga babban zaɓen ƙasa shekarar 2023. Irin wannan rudani da jallaku-jalli shine ke ruguza kimar jam'iyya a wajen mabiya, sannan ya cire tsammani daga talakawa cewar jam'iyyar za ta iya zame musu jirgin fito idan an zo gabar da za a baje ta a faifai. Wadda a yadda lamarin ke tafiya a yanzu tamkar ana maganin ƙaba ne kai na daɗa kumbura, tunda ba a toshe nan ba can tana neman ɓallewa, wato dai yin nasar rikicin jam'iyyar zuwa wasu jihohin Najeriya.
Ƙarshen makon jiya ne dai, wato Asabar ɗin da ta gabata, jam'iyyar ta PDP ta gudanar da taronta na jiha a Kano, wadda ta zaɓi sabbin shugabannin riƙo ƙarƙashin jagorancin Yusuf Ado Kibiya da yawan ƙuri'u 3,964 bayan kayar da abokin takararsa Nura Nuhu, wadda ya samu ƙuri'u 244, kamar yadda wakilin jam'iyyar daga sama kuma shugaban kwamitin zaɓen Halilu Abubakar ya sanar da duniya. Sai dai kuma su ma kammala wannan zaɓe nasu ke da wuya, sai ga wasu ƙusoshin jam'iyyar suna ta nesanta kansu da zaɓen. Injiniya Rufa'i Ahmad Dagumawa, wanda ya yi wa jam'iyyar takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko zaɓen 2023 kenan, ya ce wasan kwaikwayon da aka kira da sunan zaɓen shugabanni ba su san an yi ba, wai kunu a makwabta.
Tun daga wanda aka yi na ward, na local government, har zuwa wanda aka ce an yi jiya. So na farko muna alawadai da wannan taro da aka zo aka yi, kuma ya zama abun kunya. Jam'iyyar PDP a Kano ba wasa ba ce. Jam'iyya ce waɗanda kowaye aka tambaya, aka yi magana, aka ce suwaye masu jam'iyyar PDP a Kano, kowa ya san suwaye, ba sa buƙatar ɓoyewa. Sannan abu na biyu, yanzu a zo a ce the whole PDP a Kano an zo an yi taro na Congress na state a Kano, kaga mutane ba su fi mutum 130 ba. Saboda haka mu ba za mu yarda da wannan tsari na kama karya ba. Haka kawai waɗansu mutane su kudindine kansu, su ringa rubuce-rubuce a cikin ɗaki suna cewa an yi Congress na ward, an yi na local government, an yi na state. Wannan ba abu ne da zai haifar wa da jam'iyyar PDP ɗa mai ido ba. Saboda haka ni a matsayina na shugaban waccan ƙungiya na yi alawadai, na yi fatali da wannan abubuwan da suka yi. Sannan kuma muna kira ga shauran 'yan uwa da abokan arziki na cikin jam'iyya su fatali da wannan rahoto da ake yadawa. Sannan muna kira ga waɗanda suka samu damar shigowa cikin sabon shugabanci ko kunshin shugabanci na jam'iyyar PDP na ƙasa, da Allah da Annabi su nesanta kansu daga wannan abun. Muna taya sabon angon jam'iyyar PDP wanda aka ɗora, aka yi appointing ɗinsa, wato Alhaji Yayar Ahmed, Allah Ubangiji ya bashi ikon seta jam'iyya, domin yanzu jam'iyya ta faɗa hannun mutane sun karɓo kwangila, so suke kawai wannan shugaban ƙasar na jam'iyyar APC ya ɗaure ya wuce shekara ta 2027 salin alin karatun mumina. Mu kuma da shi mai girma waziri muka ce a ba mu yadda ba. Saboda haka waɗanda suka zo suke wayannan aikin suna goyon bayan wucewar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, kuma an san suwa suke yi wa aiki. Mu kuma mun ja a nan mun ce ba mu yadda ba. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce da ake so ta ceci al'umma daga wannan hali na kuncin rayuwa da al'umma suka tsinci kansa a ciki.
A yayin da Injiniya Rufai Ahmad Dagumawa, jigon siyasar jam'iyyar PDP, ke wannan batu, a cikin jam'iyyar APC mun karɓi bakuncin Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa, wadda shi kuma ke ganin cewa idan har aka gwara kan sauran jam'iyyu suna fama da rikici, to lallai talaka zai rasa makoma.
Jam'iyyun nan ana nema a kunno musu wuta, kaga talaka wai dan shi baya wannan jam'iyyar. To kowace jam'iyya idan ita kaɗai ce, wallahi ba za a samu sa'ida ba. Ko a kasuwa ne, in aka ce yau mutum ɗaya ne mai nau'in wannan kayan a kasuwa, babu gasa, to talaka shi zai ji a jikinsa, talaka ne zai ɗanɗana kuɗansa. Yanzu dubu fa, yawancin masu gidajen burodi, saboda tsadan fulawa, saboda tsadan siga, sun rufe. Dubu masu ruwan sha a unguwanni, saboda tsadan fetur sun rufe. Dubu masu shayi, shayi na nema ƙarfinsu saboda tsadan kwai, tsadan sukari. Dubi masu sana'a a daida sau, da ɗan a daida sau zai zuba mai na 2,500, ya yi ciniki 9,000 ko 10,000, ya fidda balance, ya sallami yaransa, ya duk abubuwan da zai su ne suke palliating ɗin al'umma. Amma yanzu duk abubuwan nan duk ana nema a durƙushe su ko sun durƙushe. Wai wanda suke palliating yanzu su ake palliating, su ake taimaka, wanda suke taimaka al'umma yanzu su ake taimakawa. Saboda haka mu talakawa ba za mu yadda a kunnowa jam'iyyar PDP wuta ko jam'iyyar Labour ko jam'iyyar APGA ba. Ba za mu yadda a kunnowa jam'iyyar mu ta APC wuta ba. Yanda ba za mu yadda a kunno ma jam'iyyar mu ta APC wuta ba, haka ba za mu yadda a kunnowa jam'iyyar NNPP wuta ba. Domin idan NNPP din babu ita, to talaka zai ci gaba da ɗanɗana kuɗansa, zai ci gaba da karɓan gashi. To sannan mu yadda mu zauna mu zira ido a ce za a nakasa sauran wannan jam'iyyun, talaka zo shiga uku, ba za mu yadda da wannan ba.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC. Shin ko wannan rikice-rikice za su bar jam'iyyar PDP ta yi tasiri a babban zaɓe mai zuwa? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ba da amsar wannan tambaya tare da faɗaɗa sharhi kan makomar jam'iyyar a shekarar zaɓe mai zuwa.
Babu shakka rikicin PDP ya fi ƙarfin rikicin cikin gida kaɗai. Dole a yi kyakkyawan zato ko tuhuma na jam'iyyar hamayya. Ce ita ce yanzu mai mulkin gwamnatin tarayya. Tun daga yadda tsohon gwamnan Rivers Wike ya shiga gwamnatin tarayya ta APC ba tare da ya fita daga PDP ba, kai ka san za a rina. Saboda haka duk abin da APC za ta yi ta ga ta kassara PDP za ta iya yi don ta ga ta wuce da mulki ko ta ɗore da mulki a 2027. Abin mamakin shine idan 'yan PDP da gaske suke suna son su sake karɓar mulki, yadda za su kasa gane wannan kuma su kasa magance shi a siyasance. Wannan shine babban abin mamakin. Saboda haka wannan babu shakka dole PDP ta wahala sosai, saboda ita APC ta fi tsoro akan kowace jam'iyya. Don haka ba za a ce wani abu ba zai yiwu ba a siyasa, amma fa sai an yi aiki tuƙuru. Kuma babban aiki da za su iya yi tuƙuru shine su ƙarfafi jam'iyyar a matakan jihohi da yawa ba tare da hannun Wike ba. To sai i zaɓi ɗayan biyu, ko ya koma APC ko kuma i dawo cikin PDP. Amma idan suna jiran sai sun samu haɗin kan Wike sannan za su iya yin wani tasiri, to lallai kam wataƙila tasirin nan ba a 2027 ba. Kuma wannan yana haskawa sauran jam'iyyu dama cewa suna da dama, gashi nan ta samu babbar jam'iyya ƙwaya ɗaya da za ta iya karɓar mulki, ko tsintsiyarta tana tsinkewa ko carbinta yana tsinkewa. Saboda haka sai su kuma su ƙoƙari su ga sun dunƙule sun samu jam'iyya ƙwaƙƙwara guda ɗaya, ma'ana dai wata majar wacce za ta iya karawa da APC a 2027. Amma saɓanin haka to sai dai mu ce Allah ya ji ƙan 'yan ƙasa in dai aka kasa samun wata majar kuma PDP ta ci gaba da wannan tafiyar har zuwa 2027, yau rikici gobe rikici, to ai shi kenan kuma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masharhanci kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. 2027 dai ta Allah ce, amma hasashen yadda za ta kaya abu ne da ke ƙarfafa yaƙinin mabiya ko akasin haka. Tun kafin dai sanin yadda za ta kasance, wasu daga cikin al'umma da ake wakilta a matakai daban-daban tuni sun kwance rigiza sun fara sabon shiri a cikin wani salo da mutanen ke yi wa lakabi da yaƙin kwatar 'yanci. Tun a makon jiya ne dai mutanen ƙananan hukumomin Batsari, Ɗan Musa da Safana suka fara yaɗa aman muryoyinsu akan yadda suka tura mota a sha'anin wakilci. Ƙarshe motar bayan ta tashi ta bulbule su da hayaƙi, kuma sun gano hakan ne bayan ƙoƙari da suka shayi a baya domin saita wa ɗan majalisarsa na tarayya alƙibla, amma kuma lamarin ya faskara. Barista Kabir Runka yana cikin 'yan gwagwarmayar da suka fara wannan fafutuka ta neman sauyi, ya ce idan har suka samu cikakken haɗin kan talakawa, to lallai za su gwada misali da ba a taɓa gani ba a Najeriya na dawo da wakilin nasu gida ta hanyar kiranye.
Wanda zan iya tunawa baya akwai dattawa wanda mun yarda da su kuma mun aminta da su. Suka tabbatar mu da cewa ba za mu yi da na sani ba zaɓen Honorable Ali Iliya. Kuma muka amince da abin da suka zo mu da shi. Wanda daga ƙarshe dukansu ɗaya bayan ɗaya mun tuntuɓe su saboda mun kai kukanmu, suka nuna su fa ba abin da za su iya yi. Ba su ma san halin da yake ciki ba, shi ma bai san halin da suke ciki ba. To wannan ya jaza muka ce ya zama mu wajibi mu iya jawo hankalin wannan wakili namu Honorable Ali Iliya. Dalili kuwa ƙananan hukumomin nan guda uku, Safana, Batsari, Ɗan Musa, gabaki ɗayanmu muka dunƙule ƙuri'unmu muka ce shi muke so ya wakilce mu. Ya alƙawarta mu cewa tare da matasa zai tahiyan nan, sai muka ga akasin haka. Wanda ina mai tabbatar maka ni dai a matsayina na Kabir Runka, wanda Allah ya albarkace na fito daga ƙaramar hukumar Safana, ƙalƙashin jagoranci na ɗan majalisar mu mai suna Ali Iliya. Tun da aka yi zaɓe aka gama ban sa ɗan majalisar mu a ido ba. Kai in taƙaice maka abubuwa sun faru bila adadin tun daga Batsari ya zuwa Safana zuwa Ɗan Musa. In ka ɗauka cikin tashin hankalin da muke ciki, daren duniya garken mutane ake ana yin daji da.
Amma abu mafi sauƙi da shugaba ya kamata ya yi na jajircewa, na ziyara, ya je ya jajanta, to wannan abu ya zama mashi abin wahala. Bare ya ɗauki kukanmu ya kai majalisar tarayya ya tabbata an yi abin da ya dace ta hanyar kawo ƙarshen wannan al'amari, to abin da ya gagara.
Barista Kabir Runka kenan, guda cikin matasan ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa masu neman gyara a wakilcin majalisar tarayya. Da wannan kuma bari mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, wadda za mu buɗe fagenta da wata shawara daga bakin Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso zuwa ga jagorori, ko kuma in ce madugun Kwankwasiya.
Ɗan garinmu ne, garinmu ɗaya, tare muka taso, ba wanda ya fi mu sansa domin ɗan garinmu ne. Ni shawarar da zan bayi shine kiyaye Baffa, domin bom ɗin da zai iya fitowa da shi zai tashi daga aiki. Wannan ita ce shawarata. Kada mutane su riƙa zuwa da ya zo guri a taho yu sai jagora, sai jagora, ana ɗaga hannu. To wayannan mutanen daga inda ka juya ambola suke maka. Mu dole mu gaya maka gaskiya domin namu ne kai. Ka kiyayi wannan bawan Allah, za ka ji babu daɗi. Mu kuma ba mu muke haɗa ba, dama gaskiyar da nake faɗa ce ta fito. Kuma duk mutanen Kano yanzu sun riga sun gama gane jagora. Daga inda aka gan shi ya taho gurin jihar Kano sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuɗin Kano ya shiga uku. Wannan shine abin da yake akwai. A cire ni a ciki, ni dama na daɗe ina faɗan gaskiya, mutane ba su gane ba, yanzu kuma al'umma suka gane har 'yan Kwankwasiya. Mu dai abin da muke cewa shine in an matsa to za a ji babu daɗi. Yana da abin da zai fito da shi, idan ya fito da shi kai zai buga, ba za a sake magana ba. Saboda haka a kiyaye shi, bom ɗinsa ya ninka na ɗan Bello. Wannan shine abin da yake akwai, a hankali da shi. Wannan ita ce shawara ta ga jagora. Duk wanda suke zuga ka suna kai ne jagora, zaka cire wani, zaka sake wani, to wallahi ba hankali.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma a gwamnatin Ganduje. To amma an ce Abba tsaya da kafarka.
To zai iya tsaya da kafa ne? Ita ce yayi magana.
Kamar ya?
A'a, to ai abin da yasa nake faɗa. Ji ne ni ma a rediyo, zai tsaya da kafar tasa. Ka san ita tsaya da kafa ai tana da wani abu. Sai ka ga uwar bari kaga zaka mutu sannan zaka koma ka tsaya da kafar taka.
Man Imaluma yana ɗauke da saƙo na musamman akan wannan batu zuwa ƙarshen shirin. Amma kafin nan bari mu yi ratse zuwa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Nafi'u Usamatu Kogga, wanda yake mamakin yadda darasin siyasa ke juyawa zuwa kan waɗanda suka haƙa ramin mugunta ba tare da sun haƙa shi gajere ba.
Yasa ko alkhairi ko sharri, duk abin da ka koya mutum sai ya fi ka iyawa. Yau a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Jigawa, naji tsohon ɗan takarar jam'iyyar NNPP, tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP, Malam Aminu Ringin, wanda su suka kulla wannan kitimurmura a lokacin Sule Lamido, suna gindin Sule Lamido, har aka yi mai wata waƙa wai cinye su du Lamido, saboda ya cinye zaɓen ƙananan hukumomi, ci ka ci baka ci ba ka ci, an murɗa wanda aka ga dama. Yau gashi ta juyo ana taka wanda aka ga dama. Yau Malam Aminu Ringin yana kuka yana cewa wai ya ci zaɓe a Ringin an ƙwace masa. Kai co Malam Aminu Ringin, dama ashe wannan ranar tana zuwa. Ku kuka kitsa wannan abun, ku kuka koya wa talakawa, ku kuka koya wa gwamnati irin wannan abun. Saboda haka Malam Aminu Ringin, a matsayinka na malam da za ka ɗauki tauhidi ka runguma, ka yi haƙuri. Shi ma Malam Umar na Mari Dan Moɗi za ta zo masa, zai ga cewa yadda ya wannan abun shi ma gobe za a zo a yi masa. Ai in kai irin wannan abun, ya kake nema ka zama kamar mai gidanka Kwankwaso? Shi ne yake yin ba daidai ba, ya taka mutane, ya taka wanda ya ga dama, amma da an zo an taka shi ya kama kankara. Ai in ka san ka taka mutane a baya, to in an zo an taka ka kana jin zafin, daurewa kake ka cije, kai shiru, ka ɗan yi yaƙe, ka kau da kai. Amma ya kake nema ka zama kamar mai gidanka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taka wanda ya ga dama, amma da an ɗan zungure ya kama kuka.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Duka dai akan zaɓen ƙananan hukumomin, idan muka sake dawowa jihar Kano. A baya-bayan nan ne aka jiyo hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar KANSIEC ta bakin shugabanta Farfesa Sani Lawal Malumfashi tana shelanta wa duniya cewar jam'iyyar APC ba ta cikin jam'iyyun da za su shiga zaɓen ƙananan hukumomi, wanda wannan dalili ya janyo APC ta magantu ta bakin sakataren yaɗa labaranta Honorable Ahmad S. Aruwa.
A matsayinsa na shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, ba shi da wani iko da ya fito ya faɗi wata kalma da ta shafe mu cewa ba za mu tsaya zaɓe ba, domin duk wani abin da ya shafi harkar tsayawa zaɓe a wannan jiha tamu mai albarka, jam'iyyar APC ta yi nisa, ta gama tsare-tsarenta. Asali mun mika sunayen 'yan takara, muna jiran ranakun da za su bada Na canje-canje, idan muna da canje-canjen mu canja mu miƙa waɗanda muke ganin su ne waɗanda aka samu canji. A maganar fom da yake cewa jam'iyyar APC bata sai fom ba, duk abin da yake gaban kotu ba mu masa karan tsaye. Muna da abubuwa ƙwaya uku a gaban kotu. Abu na farko shine sahihancin su kansu hukumar zaɓen, wanda idan ba mu manta ba 2003 zuwa 2007, a wannan lokacin da Kwankwaso yake mulki, ko 1999 zuwa 2003, Kwankwaso shi ya sa wannan dokar hannu cewa wannan doka da ta haramtawa mutumin da yake riƙe da katin jam'iyya ya zama yana cikin rukunin shugabannin da za su gabatar da zaɓe. To kuma bayan wannan sai a zo a samu akalla mambobi mutum bakwai suna ɗauke da katin jam'iyyu, wadda mun mika alkali wannan shaida mun bayar, kuma abin da yana gaban kotu, muna jiran a ranar 16 ga wata mai bi ko za a yanke hukunci ma akan wannan. Na biyu, akwai maganar kuɗin fom ɗin, sahihancin cewa ya cancanta hukumar zaɓe ta sai da fom ko bai cancanta ba, yana gaban alkali, muna jiran a hukunci. Sannan kuma akwai waɗanda already dama sun kai ƙara cewa jam'iyyar NNPP ba alamar littafi ne da ita ba, tana da alama ne na kayan marmari. To yaya za a yi kuma yanzu a ce an wayi gari kawai an canja musu logo, an canja musu kaza, sun shigar da ƙara har mai shari'a ya dakatar da suka shafi zaɓen? To kuma ya za a yi kawai rana a tsaka sai wannan mutum ya zo ya fitar da sanarwa ya gaya duniya cewa jam'iyyar APC ba za ta shiga zaɓe ba saboda bata mallaki famai na 'yan takara ba? To muna so mu gaya wa ɗaukacin dukkanin 'yan siyasa, musamman 'yan jam'iyyar APC da ke jihar Kano, jam'iyyar APC ta shirya shiga zaɓe. Duk wani abin da ya shafi tsari na shiga zaɓe mun gama. Abin da nake tabbatarwa al'umma ma, middin aka yi wannan zaɓe ranar 26 ga wata, jam'iyyar APC za ta lashe wannan zaɓe kaf.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Yanzu sai wasikar Man Imalu, wadda ya fara da sallama kuma yake gaisuwa ga ma'abota wannan shiri. Sannan ya ce bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ba tare da an ji ɗuriya ta ba, yanzu na dawo ne domin haska wata gaskiya akan batun da na ji mutanen na yi bayan kafa wata ƙungiya wai Abba tsaya da ƙafarka. Sai yanzu kuka san ya kamata Abba ya tsaya da ƙafarsa? Ashe kuna sana cewa a baya ba a kafar tasa yake tsaye ba, amma kuka rungumi tallan salungu da saƙo cike da maganganu na rashin ɗa'a ga jama'a da suke da ra'ayi da ya sha bamban da naku, har ma kuna yi wa wasu barazana da mutuwa idan Abban bai samu ba. Man Imali ya ce wannan tambaya ina yin ta ne ga wasu daga cikin masu ɗaurewa wannan tafiya gindi, wadda nake da kundin kowanne cikinsu in dai batu ne na haramtacciyar harƙallar siyasa. A yanzu ga dukkanin wanda ya san zahirin kalar su a da'irar siyasa baya buƙatar a gaya masa gaskiyar irin makomar da ta dace da su, kuma shi ma jagoran Kwankwasiyya da ake son yi musu farraƙu da lamba ɗaya ya gama sanin kalar masu hali irin naku tun ba ku balaga ba a siyasa. Wai Abba tsaya da ƙafarka. Kuma daga bakin waɗanda wasunsu a baya aka ce masu bakin iyaye ne ko 'yan finci a siyasa, wanda za a gane hakan ta fuskar kallon yadda suka riƙa gudanar da lamuransu a lokacin da take daɗi, kowa a idan su ba shi da mutunci, kuma za su iya keta wa kowa rigar mutunci idan yana ra'ayi saɓanin nasu. Yanzu da suka ɗauki wannan layi, ni Imalu yana son jama'a su sani cewa dukkaninsu fa suna yin wannan ne saboda buƙatar su bata biya ba, wato dai saboda wasunsu sun nemi takara sun rasa, wasu kuma tun a baya suna da gululin ciwo a zuciya kan yadda ake raban ganima layi bai zo kansu ba, wanda suke jin cewa yanzu an zo magaryar tikewa, gara ta fashe kowa ya rasa. Man Imali ya ce ba ma wannan ba, labarin wata ganawa da lamba ɗaya da wakilan manyan taraku ya same ni har gida. Intelligence ɗina ya gaya min cewa su ma sun roƙi Abban lallai ya tsaya da ƙafarsa, kuma domin cin nasarar haka sun gaya masa wasu dabaru da zai tsira da mutunci su ma su tsira. Idan ko har bai ɗauki wannan shawara tasu ba, to lallai za su tsallake su bar shi a cikin ruwan shi kaɗai ya ta ninkaya. Man Imali ya ce ƙarshen wannan zama dai bai yi wa lambawan daɗi ba, domin bayan tagumi da ajiyar zuciya ya kasa cewa uffan, ƙarshe sai cewa yayi su je, idan ya yi shawara zai neme su. Hakan ta sa wasu ke da tantama ko shakku kan cewa anya Abban zai iya tsayawa da ƙafarsa kuwa. Man Imali ya ce ajiye wannan a gefe guda, mu koma kallon masu haba-haba a butulcin siyasa.
Lafazin "Abba tsaya da ƙafarka" ba laifi ba ne, amma jinsa a wannan lokaci kuma daga bakin 'yan kasuwar buƙata shine inda gizo ke sakar, wadda wata majiya ma ta tsegunta min cewa ɗaukar nauyinsu ake yi domin su zama 'yan a ɓata ruwa ba don a sha ba. Hatta masu ɗaukar nauyin gwara kan jagororin gwamnatin su ma labari ya ishe ni cewa tuni lamba ɗaya ya gano su, kawai tafiya ake yi irin ta cin kunamar kwaɗo ta ciki na ciki. Man Imalu ya ce ko da yake a duk lokacin da tafiya irin wannan ta billo akan samu masu hamayya da suke janyo su a jiki domin cin gajiyar salon maganar ɗan Hausa da yakan ce da ɗan gari akan ci gari. A cewar Mayin Imalu, ta inda nake hango illar wannan motsi ga babbar tarakar mu, sai idan lamba ɗaya ya tsaya sauraron su, to daga nan sun ci rabin nasara, kuma za su yi tasiri wajen raba hankalin lamba ɗayan ya kasa sauke nauyin da yake kansa. Amma lamba ɗaya idan ka mance da su, to tuƙinka zai zama na musamman ga duk wanda yake da matsala da shi kuwa sai dai ya dirgo, amma ba dan tafiya ta tsaya ba. Idan kuma har aka yi rashin sa'a ya dirgo ba a daidai ba, to fa wuya idan ya karye baya ɗoruwa. Ni ma Imalu ina mamakin yadda mutanen ba sa ɗaukar darasi kan butulcin siyasa. Shin kaso mafi yawa na duk waɗanda suka yi shi ga kowane jagora, mecece makomarsa a yau? Shin ba su zama ababen tausayi ba? Ganin yadda suka yi ƙarkon kifi irin na siyasa, suka faɗo daga mafi ƙololuwar tsayi sannan suka zarce rijiya. Idan takamarka burga da abin duniya wanda a siyasa ka same shi ba shagon kasuwa ba, a bayanka an yi waɗanda suka fi ka shura tun kafin ma a yi maka kaciya irin ta siyasa, kuma yanzu sun zama ababen tausayi. Mayan Imali ya ce rayuwar ciyaman na gabas da gari kaɗai ta isa aya ga masu hankali a wannan da'ira. Mutumin da a kullum cikin zugarsa lokacin da ludayi na kan dawo yake iya kashe miliyoyi domin a shafara a ci nama a kuma yi 'yan kunji-kunji na alheran siyasa. Yau aka ce ya zama ₦5,000 tana masa wahalar samu. Mutanen da suke cika masa ƙofar gida makil kafin ya fito yanzu babu ko ɗaya. Idan ma ya zauna a dakalin ƙofar gida babu wanda yake zuwa wajensa, har ma masu yi masa ɗan kira aka fara samu cikin zunɗe da dariyar ga irin ta nan, wanda ƙarshe hakan ya tilasta shi ya daina zaman waje. Yanzu ma na ji an ce yana nan yana fama da ciwon damuwa. Shin me ya janyo masa wannan waƙiya? Imalu ya ce butulcin siyasa, wadda lallai cikin wagga batu akwai darasi mai girman gaske. Man Imalu ya ce kira na ga jagoran wannan babbar taraka tamu shine ya mayar da hankali ga amanar jama'a, ya manta da ire-iren waɗannan masu tada zaune tsaye, domin dakata tasu ba zai haifar da alheri a jagorancin wannan taraka tamu ba. Allah ya tsare babbar tirakar garinmu da duka magoya bayanta da faɗuwa irin ta bakar tasa. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.